Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 45. Ya mata ƙuri yana kallon yadda take kuka, ta kuma miƙewa ta nufi windo, har da ƙoƙarin yin tsalle, alamun tana son ta ɗale tagar ta gudu. Yadda take tsallen ya so ya bashi dariya, amma bai dariyar ba. Sai ma sai ta remote ɗin da ya kashe na'urar. Zobunan da ke hannunsa yake murza a hankali, a fili yana furta koma mai kike ɓoyewa zai fito fili. Sannan a hankali zan fahimci ko ke wace ce da kuma abin da kike ɓoyewa. Ya yi shiru yana nanata kalamanta ga baiwar. Ni amarya ce, ki taimake ni ki fitar da ni. Mijina na can yana nema na, kashe ni za su. Kalmar za su kashe ni da ta faɗi yake ta nanatawa. Kenan tabbas akwai wani ƙulli da take da shi a cikin masarautar. Ko menene wannan ƙullin? Sannan a hankali zai fahimci hakan. Ya ƙara shi tunanin nasa yana mai warware zanen ginin masarautar da ya samu a hannunta. Lokaci guda yake kuma karanta zanen. A hankali ya miƙe fito sararin waje daga nan saman benen nasa yana ƙarewa faɗin masarautar kallo. Can ya hangi motoci an kawo amarya Rahima suna tururuwar shigowa. Ya saki murmushi da gefen bakinsa a hankali. Kana ya naɗe hannayensa ta baya yana mai kallon yadda motocin ke shigowa sahu-sahu. Yana gani aka fito da Rahima lullaɓe cikin alkyabba, aka nufi ɓangaren giwa da ita. Bai kuma bi ta kansa ba, sai ma sakkowa falonsa na ƙasa da ya kunna labarai. A can fadar giwa kuwa ana tsaka da bikin al'ada, amarya Umaima na tsakiya an rufa mata alkyabba, ana ta raye-raye da kaɗe-kaɗe kamar yadda yake al'ada su. Ranar ɗaurin aure aka yi wannan biki ga amarya. Kwatsam suka ji isowar Rahima da masu kawo ta. Dama tuni labari ya iso musu cewar auren yanzu da Rahima aka ɗaura. Hankalin giwa da waziri idan ya yi dubu a tashe yake, duk da ƙoƙarin danne hakan da giwa take. Dan a halin yanzu abubuwan da ke kanta sun sha ƙarfinta. Ƙyar sai rage ƙwaƙwalwarta ta tarwatse. Ga takaicin shi kenan shirinsa na ɗaura alhakin mutuwar Mahmud ɗin akan Rahima da Zinatu ya tashi. Dan da ba a yi aurenta da Mahmud ɗin ba. Gashi tunda abin ya faru ko idanun Mahmud ba su gani ba. Dan su duka a nasu zaton shi ma wajen auren Rahimar ya tafi, hakan ya sa giwa ba ta yi tunanin neman sa ba. Har sai yanzu da aka shigo mata da Rahima a matsayin matar Yazid. Yanzu ne suke kuma tabbatarwa da Yazid aka aura Rahima ba Mahmud ba. Turƙa shi. Kuka sosai Rahima take cikin dandazon 'yan biki tana faɗin ita fa sai an canza wannan aure an maida shi kan Sarki Mahmud. Ita ba Yarima Yazid ba ne mijinta. Gimbiya Zinat na gefen da tana ta lallashinta. Abinka da gidan biki, gidan a cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Duk da cewa saboda tsabar mugun hali irin na giwa bata cika tara mutane ba. Amma an cika kam, abinka da gidan sarauta. Matayen masu madafan ikon cikin masarautar duk suna nan. Kama daga matan waziri, Galadima, Matawalle, Liman, Sardauna da dai sauransu. Duk sun hallara a fadar giwa da yake yau ɗin ranar shagalin biki ne. Giwa ta dubi tawagar 'yan kawo amarya ta ce ku kwantar da hankalinku, za a yi komai a tsanaki irin na babban gida. Amma sai suka ji muryar Zuhura kamar daga sama tana faɗin ina girma a gidan da babu wani girma. Gaba ɗaya kallo ya dawo kan Zuhura, hata giwa sai da ta kaikaito tana dubanta lokacin da take ƙarasowa cikin fadar. Ta ƙaraso tsakiyar taron ta iso har gaban Rahima. Gimbiya Zina sai ƙifta mata idanu take ta shiru, amma ina ko kallo bata ishi Zuhura ba. Zuhura ta tsaya sosai a gaban Rahima. Ta saka hannu ta ɗago alkyabbar da aka rufe mata fuska. Fuska ta ta bayyana. Murmushi ta saki, kana ta ce ƙawata ko in ce kishiyata. Haba amarya, me na ɗaga jijiyar wuya kan cewa sai an canza aure ya koma kan mai martaba Sarki Mahmud? Kar fa ki mance, kowa daidan shi Allah yake haɗa shi da shi. Kuma shi sarki taimakon ku ya kawai ya rufa muku asiri. Gashi ke kina nema ki tona. Gimbiya Zina ta katse ta da faɗin ke Zuhura, ya kike abu kamar ba 'yan manyan mutane ba, kamar ba jinin sarauta ba. Zuhura ta murmusa ta ce tuba nake ranki ya daɗe, a gafarce ni, amma gaskiya nake faɗa. Kuma ita wadda aka ɗaura auren ta fi ni sanin gaskiyar nake faɗa. Ta juyo tana duban Rahima da hawa yake gangaro mata. Ta ce da biki bore kin tona kanku asiri ba, da kin bar abin a rufe. Kamar yadda sarki mai adalci da halin dattako ya muku abin a suturce, da ya fi miki. Amma kika zaɓi ki tona kanku. To ni dai babu abin da zan ce, sai dai na ce Allah ya ba da zaman haƙuri. Dan idan a baya an yi zaman sharholiya da shagala, yanzu kam sai dai a yi na haƙuri. A yi ta haƙuri da juna ana kai zuciya nesa, dan shi mace amana baya fasa hali. Sai dai ki gani ki kau da kai, ki ji ki kamar biki ji ba. Shawara ta kenan. Katse ta Gimbiya Zina ta da faɗin amma dai ke baki da kunya. Duk yadda aka ke ba 'yar babban gida ba ce. Kishi ne kawai yasa kike faɗin haka, dan Rahima ta aure mijinki. Zuhura ta katse ta da faɗin wa zai ɓata lokacinsa ya tsaya kishi kan wanda bai san darajar 'ya mace ba, balle har ya san sadakar aure.
Rashin kunya ko ya san inda ya samo asali. Auren Sarki Mahmud da kike ƙoƙarin ƙullawa tsakaninsa da ƙanwarki ba saboda komai ba ne, sai dan kina so ku shanye Sarki Mahmud ya koma sai yadda kuka yi da shi. Dan baki da burin da ya wuce ki mallaki matsayin giwa a cikin masarautar nan. Shan gaskiya na faɗa? Ta ƙarashe tana dubanta. Gimbiya Zina ta soma muzurai tana tattare tabarma kunya da bori. Ita ko giwa ba ta yi mamakin jin hakan ba. Tunda har waziri ma ya ta sama cin amanarta. Kowa ba abin yarda ba ne a wannan masarauta. Ita giwa tana ƙoƙarin ƙulla tugu ga Rahima da Zinat bayan Rahima ta aure Mahmud. Ashe su masu Rahiman suna nan suna ƙulli akan giwa. Tarƙa shi. Mahmud dai bai da haƙƙinsa gaba ɗaya, Allah ya tsallakar da shi. Shi yasa duk abin da mugu ke ƙulla maka, idan baka da haƙƙinsa sai Allah ya maida masa sharrinsa kansa. Gashi dai Allah ya tsallakar da Mahmud tsakanin ƙullin waɗannan mugayen mutane. Taro ya hargitse, mata aka soma 'yan kuskus ana ta kame baki. Kayan kunya dai ba za su daina faruwa a cikin wannan masarautar ba. Matar Wambaiko da nata tawagar suka samu abin yi. Iyakacin kunya dai giwa ta shashi a bainar jama'a. Haka aka dinga sulalewa ana ficewa daga fadar giwa. Umaima ko kuka ta dinga yi, ganin wannan kayan tashin hankali da ke faruwa ranar aurenta. Haka Zara da hadimanta suka janyo ta ɗaki suna ta lallashi. Giwa ma dai da taimakon hadiman nata ta bar fadar, dan har yanzu jakadiya jinya take, bata warware ba, da ita ce za ta yi wa giwa jagora. Haka bar Rahima da tawagar su nan wajen, sai kuma jinjina lamarin suke. Masu kuskus daga gefe na yi, lallai sun samu labarin komawa masarautarsu da shi.
Mahmud. Hankali kwance yake kallon tashar labarai ta Aljazira. Hayaniyar Yazid ya soma ji, da alamu dogarai masu tsaron ƙofa ne suka hana shi shigowa. Can kuma sai gashi ya kutso yana faɗa hadimin Mahmud ɗin ko da wasa kada ya matso kusa da shi. Hannu Mahmud ya ɗaga hadimin alamun ya fice ya ƙyale su. Bar da ya risina alamun girmamawa kana ya fice. Yazid na huce yake kallon Mahmud. Lokaci guda yake furta, yaushe bayi kaskantattu suka sami yanci a cikin gidan nan, da har za su hana ni shiga inda duk nake so a faɗin masarautar nan? Waye baiwa ba kaskantacce ikon dakatar da yantacce? Daga inda yake kishingiɗa ya lankwasa kafarsa guda ɗaya haɗi da ɗora hannunsa akan kafar, yana murza zobensa a hankali. Da kyakkyawan murmushi akan fuskarsa yake bai Yazid amsa da faɗin, ba kowa na sa aka yi wa shamaki a cikin gidan nan ba, illa mutum ɗaya, kuma kai ne. So umarni na suke bi da suka yi yunƙurin hana ka. Yazid na huce yake furta, ka daina yin wani abu kamar kai ɗin ka zama sarki. Kar ka mance har yanzu ba a bikin naɗa ka a matsayin sarki ba. Ba a yi maka wankan sarauta ba, ba a mallaka maka sandar mulki ba, ba a ɗaura maka rawanin sarki ba, ba a ɗaura maka ɗamarar sarki ba, ba a rufa maka alkyabbar sarauta ba, ba a kuma buga maka tambarin saraki ba. Har yau baka ɗale karagar ba, suna baka sunan ne kawai a baki. So komai zai iya faruwa. You never know me zai faru an jima ko gobe. Everything is possible. Ta yiwu wannan karagar da kake ganin ƙir sai rage ka ɗale ba taka bace.
Ya ƙara shi yana wani irin mugun murmushi. Shi ma Mahmud ɗin murmushi ya mayar masa. Kana ya ce, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma hana wanda ya so a kuma lokacin da ya ga dama. Zuciyar da ta aminta ta yi imani da hakan, ba za ta taɓa damuwa ba don ta samu ko ta rasa. Komai a rubuce yake tuntuni. Yanzu da ya ci gaba da sakin huce yana duban Mahmud ɗin. Yana ayyana a cikin zuciyar shi ranar da Mahmud ɗin zai san ba giwa ce ta haife shi ba, ƙasƙantacciyar baiwa ce ta haife shi. Har ya sa kai zai fice sai kuma ya dawo da baya.
Ya ce, kai gaggawar ware auren yaran da ka ɗaura min, don ba amince da wannan aure ba, kuma ba zan amince ba. Ƙasaitaccen murmushi kwance akan fuskarsa yake faɗin, wuƙa da nama yana hannunka, my dear brother. Kai yadda ka so da matarka, matarka ce, she is all yours. Igiyar aurenta a hannunka yake ba a hannuna ba, sai yadda ka so ka yi. Daga haka ya mai da hankalinsa kacokan ga talabijin ɗin da yake kallo, ba tare da ya kuma bi ta kan Yazid da ke nan tsaye takaici kamar zai kashe shi ba. Ji yake kamar ya ƙara sa ya lima Mahmud ɗin wuƙa a ciki, kowa ma ya huta. Ya tsani Mahmud, ya tsane shi, bai da babban maƙiyi a duniya sama da shi. Huhu ya sa kai ya fice kamar zai kifa ƙasa. Do ya fita a hayyacinsa. Ko boturan wuyan rigarsa bai iya haɗa ba. Do ya koma kamar wani zautacce lokaci ɗaya. Safa da Marwa giwa kawai take a nan ƙurya ɗaki, ta kai goro ta kai mari. Ya zama dole ne ta ga Tal'udu, da inda take tunanin al'amura sun kai har sun zarce na. Ita ko Zura ko da ta koma sassanta, rungume yaranta tai tana kuka sosai, sai kuma ta ji bata kyauta ba. Ko ya halin yanzu da yake dai mahaifin 'ya'yanta ne. Ji take kamar ta muzanta yaranta ne a idon duniya. Gaba ɗaya sai tausayin yaran ya rufe ta. Tana kuka ta rungume su sosai tana furta su yafe mata. Duk da cewa yaran ma ba fahimtar ta suke ba. Su dai kawai sun ga mahaifiyarsu na kuka sosai.
Macen ta sa hannu tana share wa mamarta hawaye suna ci gaba da bata haƙuri. Hadimata ta ƙara su ta rusuna ta ce, "Ranki ya daɗe, an gama shirya kayayyakin gaba ɗaya." Zuhura ta jinjina kai tana mai ƙoƙarin saita kanta. "Ki sauko da kayan ƙasa, gobe idan Allah ya kai mu fitar sassafe za mu yi." Hadima ta jinjina kai haɗi da rusuna tana mai amsawa. Sultan ya dubi mahaifiyarsa ya ce, "Momi, tafiya za mu yi? Ina za mu je ba a yi hutun makaranta ba?" Ta ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali ta shafa kan yaron ta ce, "Masarautar su Dida, can za mu je, ko ba ka so?" Jan an ambaci Dida kakarsa sai ya soma murna yana cewa eh, yana son zuwa. Suna haka Yazid ya shigo ta gajan magajan kamar an je hoshi. Sultan ya tafi ga mahaifin nasa da gudu yana faɗin, "Daddy, za mu tafi masarautar su Dida, kai ma za ka bi mu?" Baki sake Yazid yake duban yaron cikin rashin yarda da abin da yake ji daga bakin shi. Ya dubi Zuhura wacce ta yi kamar bata ma san yana wajen ba. Bai yi da mamaki ba sai da ya hango kuyangarta tana saukowa da suitcase niki-niki. Ya kuma mai da dubansa ga Zuhura wacce ke ƙoƙarin miƙewa. Kamar zartacce isa gare ta yana faɗin, "Can you tell me what is this? What is the meaning of this?" Zuhura ta buɗe murya ta kira hadimar ta ce ta haura da yaran sama. Babu musu hadimar ta ƙaraso ta rusuna tana gaida Yazid wanda ko kallo bata ishe shi ba. Gana ta janye yaran suka haura sama. Zuhura ta sa kai kamar za ta shige. Yazid ya yi saurin riƙo ta da ƙarfin gaske yana sakin huci yake faɗin, "I think I ask you a question." Murmushi tai wanda kai tsaye zai iya cewa na takaici ne. Kana ta ce, "Abin da idanunka ya gane maka to hakan ne. I'm still your husband, Zuhura. You are not going anywhere. Don haka ki cire ranki. Kina nan a masarautar nan tare da ni da kuma yaranmu. Ba zan taɓa barin ki ki tarwatsa ahalinmu ba. Sultan zai gaji sarautar wannan masarauta, don haka ba zan bari ki ɓata min shirina ba. Kin fahimta?" Ya ƙara shi yana sakin huci. Wulaƙantaccen kallo take aika masa, kana ta ce, "Wani ahali kake magana? Ahalin da ka riga da ka gama tarwatsawa? Tausayin yarana nake a ce suna da uba irin ka. Shi yasa san ba zan ba su su girma cikin wannan masarautar ba. Wanda ko ba jima ko ba daɗe sai an goranta masa halin mahaifinsu da abin kunyar da ya jawo musu. Yazid, ka mance da batun aurenmu, dan ka samu wacce za ta maye gurbi na a yanzu. Yarana kuma ba zan ba su a hannun azalumar matarka ba, dan ban san wani irin tarbiyya za ta ba su ba. Idan sun girma sun mallaki hankalin kansu, za su iya dawowa masarautar mahaifinsu, amma ba yanzu ba. A halin yanzu yarana ni suke da buƙata ba kai ba." Tana gama faɗin hakan ta sa kai za ta shige. Yanzu da ya saurin shan gabanta yana mai ci gaba da huci. Sallaman mutane ne da suka tsinkayo daga falon ya karkatar da hankalinsu. Tawagar 'yan rakiyar amarya Rahima ne suka rako ta sashen angonta. Zuhura tana ganin su ta saki murmushi mai kyau, kana ta maido da dubanta ga Yazid. Ta ce, "Ina gafa amarya ka ta samu ƙarasowa. Allah ya ba da zaman lafiya ya kaɗe fitina." Ta kuma sakar masa murmushi, sannan ta yi hayewar ta sama ta bar su. Shi kuwa Yazid dafe kunkurin shi yana duban su. Bai ko bi ta kansa ba ya fice wasa. Can spot ɗinsu ya nufa, don gaba ɗaya ji yake duniyar na juya masa. Da a ce zai samu sararin yin kuka, da ya yi, ko da zai ji sanyin abin da yake cikin zuciyarsa. Haka ya dinga ɗirka cikinsa barasa babu ji ba gani, a tunaninsa haka ne kawai zai sa ya samu sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Don ma'aikatan kulob ɗin na ɗauka abin kamar wasa, har dai suka ga abin ya zarce tunaninsu. Ga shi yau ɗin babu abokansa ko ɗaya da suka je. Haka dole guda ɗaya a cikin ma'aikatan ya ɗaga waya ya kirawo Zayyad, ya sanar da shi halin da Yazid ɗin ke ciki. Babu shiri Zayyad ya ƙaraso, ya tadda Yazid ɗin yana talayi. Sai sambatu yake, ma'aikatan kulob ɗin sun hana shi fita bai ba su kuɗi ba. Yazid ya ca kuma guy ɗin cikin murya ta maye yake faɗin, "Ka san ko ni wane ne? Ka san ko ni wane ne da har za ka hana ni fita? I am Prince Yazid Abdul Jabbar. I can buy the whole of this club, including yourself." Ya ƙara shi yana mai kuma sake matse mishi wuya. Da ƙyar Zayyad ya ɓamɓare mutumin a hannun Yazid, ya ciro kuɗi ya biya bashin da ake bin Yazid ɗin. Kana ya shiga janyo shi yana faɗin su tafi. Yazid ɗin kuma sai turjewa yake yana sambatu yana amayar da baƙin cikinsa. Har cikin masarauta Zayyad ya kawo shi a haka. Yana shiga ɗakinsa ya ci karo da Rahima akan gadonsa tana sheƙa bacci. Da tangaɗi ya isa gare ta ya ƙura mata idanu. Bai ce komai ba ya nufi closet ya zaro belt ya nannaɗe a cikin hannunsa. Rahima da san bata ji shigowar mutum ba, sai saukar bulala ta ji a jikinta. Ta kwaɗa wani uban ihu tana miƙewa da faɗin kwaron kwatsa ta faɗo mata. Yazid ya ce, "Bai faɗo miki ba tukunna, domin taɓi ne wannan. Uban waye baki izinin ɗale min kan gado?" Rahima na hawaye take furta, "Yazid, to ina zan je fi sabilillahi? Anti Zinat ta koro ni daga sashenta. Ta ce tunda ban zama matar Sarki Mahmud ba babu wani amfanin zama a wajenta. Na tafi ɗakin mijina na bar mata sashenta."
Yazid ya tuntsire da dariya yana nuna ta da belt ɗin yake faɗin, ita ma ta san ba ki da amfani kenan dan da baki auri Mahmud ɗin ba. To haka ni ma babu wani amfanin da zaki min tunda kika kasa cika min burina na auren Mahmud. Da yanzu kin auri Mahmud da na zama sarki, amma saboda dolanci irin naki, kika bari Zuhura ta bi bayan ki har ta gano ina kike zuwa. Cikin kuka Rahima take girgiza kai alamun a'a, tana faɗin, wallahi Allah ban san Zuhura za ta je wajen nan ba. Kai ma ka san nafi kowa yin taka tsantsan. The whole thing affects me more. Na rasa aminiyata, na rasa masoyina Mahmud. Wallahi ji nake rayuwa gaba ɗaya ta fita a raina. Yazid ya ce, munafuka, rufe min baki. Duk ke kika janyo halin da na tsinci kaina a ciki. Kuma yanzu ba sai an jima ba za ki fara nadama aure na da kika yi. Yana kaiwa na ya shiga janyo ta tana turjewa tana faɗin me zai mata. Ko amsa ta bai ba. Sai da ya ɗauko salatif ɗin da yake manne bakin Zuhura da shi idan zai jibge ta don ma kar ta mai ihu. Haka Rahima tana ji tana gani tana zaro idanu waje cike da mamakin abin da Yazid ɗin ke ƙoƙarin yi. Yazid, no! What are you doing? Please, no! Ina, ko sauraron ta bai ba, ya manne bakinta da salatif ɗin nan, ya kuma janyo ta ya ɗaure ta a jikin gado, ya shiga jibgarta kamar wanda aka turo shi. Bai ji bai gani, duka Rahima yake kawai tana rintsa idanu, hawaye masu zafi suna zubo mata. Gashi babu halin ta ihu, duk bakinta a rufe yake. Duk wani takaici da bakin cikin da Yazid ke ciki, a kan Rahima ya sauke shi tas. Sai da ya ga kamar numfashinta na neman ɗaukewa, kana ya sarara mata da duka. Ya nuna ta da bulala yana faɗan, a nan za ki kwana a ɗaure kuma babu mai shigowa balle ya cece ki. A ɓangaren Muhibba kuwa sosai ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ta yi tunanin tashi ta gabatar da salloli ko za ta samu sauƙin halin da ta tsinci kanta a ciki, amma sai ta ci karo da al'adarta ta zo mata. Ta yi saurin miƙewa tana duba bayan siket ɗinta inda ya lalace. Ga dare, gashi bata ma sanya za a yi ta samu sanitary pad ba. Gashi kuyangin duk ba sa nan. Ta isa ƙofa tana bubuga ko za ta ji an amsa, amma shiru, alamun babu kowa a wajen. Tsaki tai, ta koma cikin ɗakin tana tunanin abin yi. Closet ɗin ta buɗe, inda ta ga kayayyaki ne na alfarma a jere. Ga su nan birjik na kwalliyar mata, amma sai dai babu alamun sanitary pad a wajen. Ta ɗan taɓe baki kaɗan tana nufar banɗaki don dole ta yi wanka a halin da ta tsinci kanta a ciki. Komai na banɗakin abin burgewa ne. Ga wani ni'intaccen ƙanshi na tashi. Har sabon brush da makilin an aje a kan sink. Wato daidai an aje mata kayan amfani. Kowane salo giwa ta zo da shi yanzu kuma oho. Can saman jakuzin ta hango wani ƙaton tambarin hat mai furanni, a ciki an rubuta M&A. Ta yi ta nanata a cikin zuciyarta, M&A. Ko mai hakan yake nufi oho? Ba ta yi amfani da ruwan ƙamshin da aka haɗa mata ba, saboda yanayin da take ciki. Ko ma ba ta a cikin wannan yanayin, ba za ta shiga cikin ruwan da bata san wani siddabar giwa ta saka a ciki ba. Wa ya sani ma ko ta haka za ta yi mata nata kisan gillar. Ta nufi cubicle ɗin da ke gefen nan cikin banɗakin ta sakarwa kanta shawa. Tana jin ruwan mai ɗumi na ratsa ta cikin kanta da jikinta, hawaye na kuma gangaro mata. Ansar kawai take hangowa. Ta san duk inda yake yanzu hankalin shi ya kai ƙololuwa wajen tashi. A daidai lokacin da take wannan tunani tana hawaye, Ansar yana can gadon asibiti ya sha drip guda, an ɗaura masa na biyu yana kuma sha. Momi da Hamida zaune a gefensa, an rasa mai lallashin wani a cikinsu. Da mamaki Turaki yake bin wayar tasa da kallo. Ƙarfe 12 na dare har ta gota. Allah ya sa yana falo yana kallo tukunna bai shiga ɗaki ba. Ya ɗaga wayar, ranka ya daɗe, suna gaisawa. Daga ɗaya ɓangaren Mahmud ya ce, sanitary pad nake so. Turaki ya gyara zama yana nanatawa, a cikin daren nan ranka ya daɗe? Mahmud ya jinjina masa kai ce, eh, cikin daren nan. Turaki ya ce, amma ranka ya daɗe, ba za a bari zuwa safiya ba? Cike da ƙosa Mahmud ya ce, ba zai yiwu a jira har safiya ba. Yanzu nake so. Turaki ya murmusa kaɗan ya ce, to an gama ranka ya daɗe. Miƙewa ya zari mukullan motarsa. Ya tsaya a manyan stores ɗin da ya san zai same su a buɗe komai dare, ya siya ya nufi falo da shi. A falo ya tada Mahmud ɗin alamun isowarsa yake jira. Kasancewar dare ne ya damƙa masa, bai wani zauna bai juya abinsa. Mahmud ko da kansa ya nufi ɓangaren. Dan dama sassan da ya zaman aure da Aliya nan ya aje Muhibba. Da haka yana da mabuɗin kowace ƙofa ta sashen. Abinka da dare, ƙafa ta ɗauke, babu wanda ya kula da fitowarsa har ya isa sashen. Da mabuɗin hannunsa ya amfani ya buɗe kowace ƙofar har ya isa ɗakin da Muhibba take. Ya yi tsaye yana jin yadda ruwa ke zuba daga ban ɗakin, alamun har yanzu bata fito daga wankan ba. Can gefe ya hangi abincin da aka kawo mata ko taɓa bata yi ba. Babu abin da ta ci ko ruwa bata sha ba. Ya san ba zai wuce tsoro take ji ba.
Hannu ya sa cikin aljihun jallabiyarsa ya ciro biro, ya isa jikin paper bag ɗin ya rubutu. Ya ta kuma Muhibba har lokacin tunanin Ansar da Momi take, hawa yana ci gaba da zubo mata. Ta san dukkansu su biyun yanzu hankalinsu ba a kwance yake ba. Duk azalumin da ya ɗauko ta ya aje ta a nan wajen ya cuce ta, ya kuma cuci ahalinta, kuma har abada ba za ta yafe masa ba, ko wane ne shi. Balle ma ta san ba zai wuce aikin giwa azaluma ba, ta san wani tanadin muguntan take mata. Amma kamin ta cimma burinta a kanta, za ta san yadda za ta yi ta gudu daga wannan kurkuku da izinin Allah. Tana wannan tunani Ansar yana can ya kuma buɗe idanunsa. Ya dubi Momi, ya dubi Hamida. Momi ta taso da sauri ta dafa shi tana faɗin, Ansar, a kira dakta ne? Ansar ɗana, kai mun magana. Lamshe idanuwansa ya kuma yi, ya ce, Momi, Muhibba, ki kai ni wajenta. Ina so in ganta. Don Allah ki kai ni wajenta. Don daga haka bai kuma cewa komai ba, sai kuma rufe idanunsa da ya yi. Kukan da Momi take kunshewa ne ya ƙwace mata. Kuka take tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Murja, yau na ga ta kaina. Na halaka ɗana da kaina. An sa duk abin da ya same ka ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Domin kuwa ni ce sila. Ta ƙarashe cikin kuka sosai. Hamidar ma kuka take sosai. Ta isa ta dafe hannun Momi tana faɗin, ki yi haƙuri. Insha Allahu Ansar zai samu lafiya. Ki daina faɗin maganganun nan haka dan Allah. Bawa baya wuce ƙadararsa a rayuwa. Allah ya ƙaddara hakan sai ta faru. Ki yi haƙuri ki masa addu'a kin ji Momi. Addu'ar ki yafi buƙata a yanzu. Jinjina kai kawai Momi take, ba ta ko iya amsawa. Yarinya ta kamo hannun Momi ta ƙaraso da ita kan kujera da ke nan gefe cikin ɗakin. Ta ce, ki kwanta a nan. Kin ga ke ma ɗazu dakta ya ce jininki ya hau. Ya kamata ki huta. Yaya Ansar ba zai ji daɗi ba idan ya tashi ke ma ya ga kina kwance cikin rashin lafiya. Ki huta kin ji Momi. Ta ƙarashe tana taimakawa Momin ta kwantar da ita. Hamidar bata bar gefen Momi ba har sai da ta ga ta limshe idanunta irin na mai bacci. Sannan ta miƙe ta kuma kusa da Ansar ta yi masa ƙuri, hawaye na ambaliya a fuskarta. Lokaci guda take masa fatan samun lafiya, haɗi da sauƙin al'amuran da suka tsinci kansa a ciki gaba ɗaya. Tarƙa shi. Wannan fa shine fargajaji. Momi dai ta yi da na sani mara amfani. Gashi suna ji suna gani yanzu Muhibba ta kubuce musu. Mu dai ma ji magani. Zan ga yadda za a yi wannan zaman aure. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.